To fa, ana nan ana ta ci gaba da cece-kuce a social media kan yadda aka ga wani yaro ya ɗaura aure da wata yarinya wadda suke wani bidiyo tare. Inda jama'a ke ta tofa albarkacin bakinsu dangane da ganin wannan auren ya ɗauru kuma ta hanyar social media. Sai ga shi mun ga fitaccen mawaƙin nan, wato Dauda Kahutu Rarara, ya gwangwaje wannan yaron nan da ya yi aure ta social media da kimanin kuɗi naira miliyan 2, don ganin cewa ya tallafa mai ne domin a yi auren cikin salama tare da jin daɗi. Dauda Rarara ya ba da wannan kuɗin ne ta hanyar Abdul Turaki, a inda ya ba shi wannan kuɗin domin ya ga ya ba wa wannan yaron wanda suka yi aure ta social media. Inda kuna da damar bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan auren. Shin menene fatanku game da wannan auren wanda aka yi shi a social media? Za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku muddin kuna tare da mu. To idan wannan ne farkon shigowar ku, ku ƙara gyara zama domin jin cikakken abin da muka zo da shi. Sai ku danna mana subscribing, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Hakan shi zai ba mu goyon baya da ƙwarin gwiwa kawo wasu cikakkunnin muhimman rahotannin. Inda al'umma ke ci gaba da bayyana cewa wannan auren ya fi abin da wancan bidiyon wanda ya fita a kwanakin baya. Inda aka ga wani bidiyo ya fita a kwanakin baya inda jama'a ke ta Allah wadai da wannan bidiyon.
Inda za ki baby zani, ke ce kike setin tunani, yanda kalaman bakin kike fitowa kullum shi ke taɓa ni. Kyawun fuskar ki ya ruɗa ni, kyan kina ta ziga ni, burina shine na rayu da ke ko ba na nan ki dinga tunani. Ke ɗaya kamar huɗu, kin fi mun mata dubu.